Magana wadda ita ma babu shakka na san za mu karo da wasu danginmu 'yan boko a kanta, ita ce auren wuri. Lallai sai mun yi promoting auren wuri, mu rinka wa 'ya'yanmu mazansu da mata auren wuri. To a nan ne matsala za ta taso, amma da ike ba lokaci ne na in tsaya in tantance abu ba, zan yi ishara zuwa ga wata lacca ta da ne a Zariya na sa mata ABU, wato aure bautar Ubangiji. A ciki na ce ban ga dalilin da za mu rinka aurar da 'ya'yanmu ba su yi makaranta ba, kuma ban ga dalilin da za mu rinka ainihin wato barin 'ya'yanmu suna makaranta ba su yi aure ba. Sai na ce to kaga maganganu biyu masu karo. Lallai dai mu aurar da 'ya'yanmu, amma mu aurar da su ga waɗanda mun tabbatar da ce za su ci gaba da karatu, domin muna buƙatar 'ya'yanmu su je su yi karatun. Wannan karatun kuma muna buƙatar maza su yi shi, muna buƙatar mata su yi shi. Jama'a, a cikin addinin Musulunci babu bambanci a tsakanin namiji ko mace wajen karatu na boko ko na addini. Imamu Malik yana da 'ya mai suna Fatima, bata wuce shekara 16 ba, amma ta haddace Muwatta ta mahaifinta. Nana Asma'u, Dan Fodiyo ya rasu ya batta tana shekara 3 zuwa shekara 4, amma su Bello suka karantar da ita sai da ta waye gari ta zama hamshakiyar malama, ta rubuta littafai sun kai guda 60. To dan menene yanzu za a ce aini aure zan yi wa 'yata, in miji ya ga dama ya batta te karatu, in bai batta ba a'a? A nan kana da haƙƙin ka bata wanda zai bata damar ta yi karatu, domin karatun ba za ta yi dan kanta ba ne, ba za ta yi dan kai ba ne, za ta yi dan al'umma ne. Al'ummarmu tana buƙatar ilimi. Saboda haka shawarar da nake bayarwa, 'ya'yan ma rinka aurar da su da wuri. A nan ɗin nan ba da jimawa ba, bai wuce wata guda ba, muka yi taro, wani ya ba mu labarin da ya firgita mu, ya ce a nan Gamji Gate ɗin nan wani ustazu ya ga wata yarinya ta fito da nonanta, wani na tsotsan mata. Shi ustazu mai imani da tsoron Allah ya ce subhanallah, sai ta ce kai kana wani subhanallah, za ka yi mu maganin abin da ya dame ni ne? Kun ga tana da buƙata, iyayenta kuma na da buƙatar su yi ta yi karatu. To abin da ake samun karo kenan, sai a aurar da ita, sai ta tafi ta ci gaba da karatun a gidan miji. Idan kun fahimci wannan, to sai a kawo itiradi na gaba, ai za a iya aurar da ita, daga baya mijin ya ce bai yadda ta yi karatu ba. To tun farko ya nuna ba ku zaɓa mata nagari ba, tunda har za ku zaɓa mata wanda zai karya alkawari. Ai cewa akai wanda ya zo zai auri yarku, ku binciki addinin shi, ku binciki ɗabi'ar shi. Auren wuri ɗin nan jama'a yana taimakawa wajen rashin lalacewar tarbiyya. Ina tsammanin daga cikin dalilin da ya yunkurar da tarayyar matan nan wajen gayyato waɗannan laccocin shine wani abun mamaki da ban tsoro da ya faru, cewa ga 'yan mata 'yan shekara 22 zuwa 25, 'ya'yan musulmi Hausawa ko Fulani sun yi aure a tsakaninsu, kuma an sa su a tashoshin rediyo da talabijin da jaridu har suna alfahari da junansu. Mace ta auri mace. Me ya ja 'yan shekara 25 ta auri 'yan shekara 23? Shine tana da algharizatul jinsiya, tana da damuwa tattare da ita. Ya nawa ce yau za a zo aurar da ita, sai babanta ya ce bai shirya aurar da ita ba. Bai shirya aurar da ita ba, shine sai ta ɗaukar wa kanta mafita. To daga cikin mafitar shine wannan barnar da kuka ji jama'a. Kwanaki mun ji labari a Kano wata an ce ta auri 'yan mata, yanzu gashi abu ya bayyana wata ta wannan abin da ya bayyana kenan. Kuka san guda nawa ne yanzu suke gudanuwa? Yanzu kika san cewa yarki ko matar wata ce? Kika san cewa yarki ko mijin wata ce? Sannan wannan ya buɗe damar masu fatawa daga cikin 'yan Shi'a akan halaccin mutu'a, su ma kuma sai suka samu damar lalata 'ya'yan jama'a. Sai a baiwa yarinya fatawa cewa ya halatta ta auren mutu'a, uwarta bata sani ba, ubanta bai sani ba, sai ta je tana da miji. An ɗauki ₦10,000 an bata, sai a ce aure ne ya halatta, sai a buɗe a karanta mata hadisan ƙarya, a ce gashi nan ya halatta, sai ta aure. Kika sani yarki ko tana nan tana da wani gamjejen zindiki yana zina da ita da sunan ainihin auren mutu'a? Don an aurar da ita fa duk an fita daga wannan fitinar. Saboda haka ina ba da shawara auren wuri ga 'ya'ya maza da 'ya'ya mata, amma a tsaya a fitar da tsari na mafita wanda zai kai ga cin nasara dangane da rayuwarsu ta ilimi.